Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Daga Social Media. Shirin Daga Social Media shiri ne da zai dinga tattauna da mutane mabambanta waɗanda suka yi fice a social media. Sunana Maryam Umar. A yau a cikin shirin ina tare da baƙona
Adamu Mu'azu Mijin Yawa.
Malam Adamu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hanya? Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah.
Malam Adamu, masu kallo za su so su ji sunanka a taƙaice da kuma taƙaitaccen tarihinka.
To, sunana Adamu Mu'azu. An haife ni a garin Rigasa, Kaduna a shekarar 1994. Na yi makarantar firamare ɗina a nan cikin garin Rigasa, na yi secondary school daga JSS 1 zuwa 3 duk a cikin garin Rigasa. Daga nan sai na tafi Zamfara na yi SS ɗina a can. To, bayan na gama, na kammala secondary school, na yi joining Abdu Gusau Polytechnic, a nan na yi national diploma na a computer science. Daga nan na koma Federal Cooperative College da ke nan garin Kaduna. Yanzu haka ina gudanar da HND na, na ma kusan kammalawa nan ba da jimawa insha Allah.
Masha Allahu, Malam Adamu. Sannan zaka ka san sunan shirin namu kenan, Daga Social Media.
Gaskiya ne.
Yanzu zaka kai kimanin shekara nawa da fara amfani da social media?
Gaskiya aƙalla zan kai shekara 15 haka ina aiki da social media.
Ashe manya ne. Ashe manya ne. Za ka iya faɗa mana da wanne ka fara?
Gaskiya na fara harkar social media da Facebook ne.
Da Facebook.
Duk da lokacin akwai 2go, amma ban yi aiki da 2go ɗin ba, sai na fara da Facebook. Na fara da Facebook, amma akwai abokanai na waɗanda ni na ma buɗe musu 2go da hannuna, amma ba na yin shi. Tun lokacin Facebook ana sa fuck instead of like.
To me yasa?
So a lokacin na fara yi.
Ok. To bayan Facebook kuma sai ka je ga wanne? Ka san kamar na ji an ce mataki mataki ne.
Sai na Yawwa, to sai na koma na fara yin 2go ɗin. Daga 2go muka fara yin, akwai wasu chatting wanda muka ɗan fara yin su, ba mu daɗe muna yi ba muka daina, kamar irin su Eskimi da su Badoo ɗin nan da sauransu duk na daina su. Daga baya sai na koma kawai ina aiki da Facebook, iyakaci na Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter. Sai yanzu da sabon nan ya fito, Threads na kamfanin Facebook, shi ma ina yi insha Allah.
Shi ma ka shiga sahu kenan.
Na shiga sahu.
To me ya ja ra'ayinka har ka fara amfani da social media haka?
Eh, gaskiya social media ta zo da waɗansu abubuwa. Duk abin da aka ce social ana nufin kaman abu ne na zamani.
Sosai.
To ta zo da zamani ne.
Haka ne.
A da za ki ga dole sai mun kunna rediyo za mu ga abu. Sai dai mu ji a kunnen mu ko idan muna kallon TV mu ga hoto. Amma yanzu instantly ana yin abu, kana shiga social media za ka ga hoto da yanda abun ma ya faru. Wani abun ma accident, na ga accident ɗin da ana cikin ana musu kyamara suka yi accident ɗin. Wasu suna cikin wata moto suke ɗaukan su cewa ka gani zai kashe su ko zai kashe su, yana overtaking a hanyar Abuja ya yi sama.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kin ga duk power ne na social media da aka samu yanzu.
Haka ne.
Ana aikata abun ma ana ɗaukan shi.
Sosai. Yanzu kawo yanzu wace irin gudunmawa kake ba wa al'umma a ta ɓangaren social media?
To gaskiya ina ba da gudunmawa sosai a ɓangaren social media. Musamman ɓangaren WhatsApp. Ina zuwa in ɗebo wasu tarihi tarihi haka na waɗansu abubuwa da ake sawa. Ni ma in zo in sa a WhatsApp ɗina domin wasu su gani su ƙaru. Sannan ina amfani da social media gurin yaɗa wasu manufofina na rayuwa na yau da kullum. Ko gurin ankarar da mutane akan wani abu wanda yake faruwa a cikin ƙasa wanda wani bai sani ba. Dalilin social media zai sani. So gaskiya dai irin abubuwan da nake yi kenan da social media.
Idan na fahimce ka, ka san wasu suna amfani da social media suna tallata hajansu, suna dai abubuwa da dama. Kai baka tallata wani abu naka a social media?
Ƙwarai, ina tallatawa sosai ma. Ina tallata abubuwa na da yawa.
Mene kenan?
Kin ga ina saida waya. Ina tallata ta a social media. Ina da business center na cafe. Nan ma ina tallata ayyukana a social media. Sannan ina koyar da kwamfuta ga ɗalibai haka masu har ma manya waɗanda sun samu aiki ba su iya amfani da kwamfuta ba. Ina koyar da su. Kuma ina sawa a social media don in sanar da mutane ina yi.
Ta wannan dalilin wa'insu suke biyo ni su zo su koya.
Na'am. To yanzu wace irin nasara ka samu tun daga lokacin da ka fara social media har zuwa yanzu?
Kai, asarar da na yi ba 'yar kaɗan ba ce.
Nasara.
Ok, nasara? Na sha asara kika ce.
A'a, ai ba ma so asara ba.
Gaskiya na samu nasarori da yawa, dan dalilin social media aka san ni a nan. Ban taɓa ganin Abdul ido da ido ba.
So
Dalilin social media.
Ok, ta ta social media kenan kuka haɗu.
A social media kawai muka haɗu da shi. Eh mana.
Na'am.
Ke kanki dalilin social media wata
A'a, ni ba ta social media muka haɗu ba. Ba ta social media muka haɗu ba.
Ok, to shikenan. Dalilin wani na san ki.
To haka ne.
To.
To, shin ka taɓa fuskantar wani ƙalubale, zagi ko kuma cin mutunci ko kuma makamancin wani abu dai da ya shafi haka?
Sosai, sosai, ko jiya ma na fuskanci wannan abu. Na yi wani posting akan harkan tsaro.
Dalili?
Irin wani hanya ya kamata gwamnati ta bi ta hana ɓarayin da suke shigowa cikin garuruwan mutane suna kashe su, kamar misali yankin Zamfara. Ta hana, ko kuma in manoma sun yi noma, daga ƙarshe lokacin da za su yi girbi sai ɓarayi su zo su sa shanu a cikin gonakin. Sai nake tambaya wace hanya ya kamata gwamnati ta bi don daƙile wannan matsalan. Wani yana bi na kawai comment ɗin da ya mun, wai mu kenan ba mu da wani abu sai in mun ji sharrin gwamnati mu faɗa, menene menene. Sai na ce na ce mai to ai baka faɗi, baka gane ma kan me muke magana ba.
Wato ba kwa yaɗa alkhairin ta kenan. Haka ne, ka san akwai wani wanda misali yanzu yanda muke zaune ɗin nan, wani idan yana kallo, shi fa babu abin da zai fahimta, zagi ne zai biyo baya.
Sosai.
Shi yasa a kullum masu kallo ina son ku la'akari da wannan. Misali in bidiyo kai a TikTok ka sa ko kuma kai a Facebook ka sa, duk wani part dai na social media ka sa, mutane huɗu ke kallon ka. Ka san su waye wa'innan mutanen?
A'a.
Wanda ka fi shi, da wanda ya fi ka, da wanda kuke kankankan, wanda ma kwata-kwata bai san me yake yi ba.
Ɗaya. Biyu. Gaskiya ne.
Kuma su ne wanda kwata-kwata bai san me kake yin nan ba, ya kana yin posting zai ce wannan ma bai san me yake, tunda baya amfani da hankalin shi.
Sosai.
Shi kuma wanda ya fi ka, a lokacin da kai wannan rubutun ka sa, wani tunani ne zai zo mishi, ya kamata ya expanding ma yaron nan.
Akwai wanda zai ma comment na cin mutunci, bai ma san me yake rubuta.
To ai shine wanda bai san me yake yin ba.
Gaskiya ne.
Da kuma wanda kuke kai ɗaya, maybe kai kayi, shi ma zai ce bari ya ƙara nashi.
Gaskiya ne.
To kaga akwai irinsu da yawa. Ka taɓa rama zagi a social media ko kuma baka taɓa ramawa ba?
Gaskiya ba na rama zagi. Ko ka zage ni sai dai in bi ka da comment mai kyau. Saboda ni ba mutum ba ne mai son faɗa.
Shine halin musulmin ƙwarai.
Ba na faɗa, Ba na gaba da kowa. In ka ce za ka yi gaba da ni ma ka kira ma kanka match. Ko blocking ba na yi.
Me yasa?
Gaskiya ba na blocking ɗin mutane. In kika ga na yi blocking ɗin mutum, to lallai yana yin wata ɗabi'a ne wacce Allah ya haramta. So zan yi blocking ɗin shi. Amma dai dan wai irin wai ka ganni a social media in yi wani abu ko ka zage ni ko ka ji haushi na, duk abin da zaka ce min ba zan taɓa yin fushi ba, kuma in zan haɗu da kai zan ma magana. Ba ruwana da wai kana wai
Gaskiya ne, Malam Adamu. To yanzu daga ƙarshe wani kira za ka yi ga matasa 'yan uwanka masu amfani da social media da kuma al'umma gaba ɗaya?
To kiraye-kiraye na ga matasa akan social media shine, gaskiya matasa su rungumi social media a matsayin gurin tallata haja ko gurin yaɗa manufa ta alkhairi.
Sosai.
Ba gurin baɗala ko cin mutuncin wa'insu ba. Mutane da yawa yanzu matasa suna amfani da social media gurin wasu maula, wasu ɗan siyasa. Za ki ga kawai wani ɗan siyasa bai san shi ba, bai taɓa ganin shi ba. Zai zo ya zage shi ko ya faɗi wani bad attitude a kan shi. Ba ma 'yan siyasa ba, ta wa'insu mutane za ki samu mutum Baka san ya yake ba, musamman
Musamman malamai. Ban katse numfashinka ba, musamman malamai an fi yi musu wannan. Za ka ga malami ya ɗan yi short video akan gyara ne yasa.
Ko a gutsire bidiyon shi.
Ko a gutsire bidiyon daidai wurin da ya yi wani magana sai a gutsire a ce ai ga abin da malam ya ce.
Ba a sa full maganar shi. Sai a sa abin ya tafi viral. Yanzu in abu ya tafi viral kawai sai ki ji zagi, ana zagin shi, ai malam kaza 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 kaza.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Masu kallo, kun dai ji tattaunawar mu da Malam Adamu Mu'azu Mijin Yawa. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, Abdulrashid Rabi'u Rigasai da ya sada ni da ku, ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin shirin Daga Social Media. Sa'annan ku ci gaba da subscribing channels ɗinmu, kuna liking, kuna sharing, kuna commenting. Mun gode.